Hibba Complete littafi na farko. Bayan Umma ta bar gida, kai tsaye gidan dillaliya ta wuce akan ta zo ta sayi kujerunta da wasu tarkacen da suka rage mata. Sai wajen ƙarfe 6 ta koma gida, lokacin su Hibba sun dawo daga Islamiyya. Bayan sun yi sallar magarba da isha'i suka fara haɗa kayayyakinsu, sai da suka gama haɗa komai cikin daren kafin su kwanta. Waye gari tun asuba suka tahi suka yi sallah suka yi wanka. Kasancewar ranar Asabar ne ko Islamiyya ba su je ba, don Umma ta ɗaura ɗamarar barin gidan a yau ba sai gobe ba da yardar Allah. Wajen ƙarfe 9 mai sayan kujeru ta zo, har da kafet ɗin ɗakinta ta haɗa ta sayar. Da ke kayan ba su wani jima da sanya su ba, ta yi sa'a an saya da mutunci. Ta cake mata kuɗinta cas ta bata, aka kwahe kayan daga gidan. Mutan gidan sai tsegumi suke, ita kwa ko kallo ba su ishe ta ba. Moto ta nemo aka zo aka kwahe kayan tsaf, ta haɗa kan yaransu huɗu suka fara gaba a motan kayan. Sallama ta yi a ƙofar ɗakin mamansu Ahmad, uwar gidan Kalla. Bayan sun gaisa da ita da mai gidan ta ce, na zo ne muku sallama da neman afuwanku da godiya gare ku. Mun gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku. Tana kaiwa nan ta tahi ta yi gaba tana tafiya tana hawaye. Da gaske yau za ta bar gidan nan? Da gaske zamanta ya zo ƙarshe a gidan. Gidan da suka kafa rayuwarsu cikin soyayya, ƙaunar juna, kyakkyawar alaƙa da mutanen unguwar, amma yau rana guda za ta bar hi ba don taso ba sai don an fi ƙarfinta. Allah sarki, mutuwa mai raba ɗa da uwarshi, mai raba uba da ɗanshi, mai raba mata da mijinta, mai raba miji da matanshi, mai raba mutum da kowa nashi, mutuwa mai tonon silili. Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe. Sai da ta shiga duk gidan maƙotansu ta musu sallama tare da neman yafiyarsu, mutane da yawa sun yi kukan rabuwa da ita. Don Umma da mijinta mutane ne masu son mutane. Akwai su da barkwanci da wasa da dariya, shi yasa gidansu bai rabuwa da mutane. Babba da yara, ga yau rana tsaka an rabu, rabuwar da rai bai so ba. Wannan shine rubuce rabuwa ce ko sanadi. Kummiyami. Haka ta bar cikin unguwar ranta kamar wuta. Bayan isarta gidan Kawu Usman ta samu an share musu ɗakin da za su zauna a ciki da taimakon 'yan matan gidan suka gyara ɗakin tsaf. Mazan za su riƙa kwana a ɗakin 'yan mazan gidan, haba kuma suna tare da Umma. Haka suke rayuwarsu cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Duk kuɗaɗen hannun Umma ta haɗa da ɗan gadon yaranta da aka tsakura musu ta damƙa wa aminin mijinta. Ya sama musu ɗan gidan da za su maƙale don ba ta son zama a ƙarƙashin wani ta ɗaura man nauyinsu har su biyar. Cikin ɓacin rai yake magana, haba mutum sai ka ce maye, an ce ku fita ku bar min gida kun ƙi fita sai ka ce gidanku. Umma na gefe hawaye ke fita a idonta, zuciyarta tamkar za ta fito don baƙin ciki da takaici. Tijarar da ake musu, Sadiq ya durƙusa har ƙasa yana kuka, Baffa don Allah ka yi haƙuri, idan muka bar nan ba mu da inda za mu. Kallo ya ƙare musu tare da takaici. Na ba ku nan da kwana 2, wallahi in ba ku bar min gidana ba, watsa muku kayan ku waje zan yi, ai ba tare muka sai gidan da ku ba. Yana gama hayaniyarsa ya yi waje, matan gidan suna kallo. Uwar gidan ta ce, mutum sai matsiyaciya an ce ku fita ku ba mu waje kun ƙi. Kun ƙiya da hidimar shi zai yi ko da hidimar naki yaran. Ɗayar ta ce, gaya musu dai, ni na matsu su bar ɗakin da ciki, dama nawa ya mun kaɗan. Umma ta kwahi yaranta suka yi ɗaki ta ce, kar ku yarda ku fita, ku jira ni yanzu zan je in dawo. Hibba, Umma don Allah kar ki jima, idan kin je masifar mu Ahmad za su ta mana. Insha Allah ba zan jima ba zan dawo. To Umma na, Allah tsare hanya da ke lafiya amin. Idan ƙannenku sun dawo makaranta ku ba su abinci su ci ku yi wanka ku tafi Islamiyya in ban dawo da wuri ba. Bayan fitar Umma kai tsaye gidan kawunta ta wuce da ke tsohuwar makabarta cikin garin Bauchi. Tsabar ko nisan wajen ba ta gani, burinta kawai Allah ya kai ta lafiya. Bayan isarta sun gaisa da Inna Asabe matar kawu Usman, take tambayar ta ko yana gida? Yana wajen aiki zuwa ƙarfe 4 zai dawo insha Allah. Allah ya dawo da shi lafiya. Nan suka yi ta hirarsu har lokacin sallar la'asar ta yi suka ba da farali.
Sai wajen ƙarfe 5 kawu Usman ya dawo, sai da ta bari ya ci abinci ya huta sannan ta je ta gaida shi. Ya tambaye ta ya lafiya yaran ba ta fa wani matsala ba komai kawu, dama so nake idan da hali mu dawo nan da zama kafin mu samu wani gidan, ko da haya ko na sayarwa ne mu saya, tunda gidan da muke ciki ya fita a gadon yara. Ina ga kuma za mu ƙara ma Kalla ɗawainiya tunda hima yana da nahi iyalan. Kawu Usman ya dai ji ta ne, amma ko daga yanayinta ya san halin ƙanin mijin nata kuma mijin 'yar shi. Ba damuwa, nan ma ai gidanki gidanki ne, ki tattaro su ku dawo nan ɗin da zama. Da yardar Allah abin da za mu ci ba zai gagare mu ba, fatan mu Allah ƙara mana rufin asiri da wadatar zuci, amin. Garin Bauchi ƙaramar Tafawa Ɓalewa gari ne mai tarin ƙauyuka. Malam Adam yana ɗaya daga cikin mazauna wannan ƙauyen, babban malamin addini ne kuma manomi ne sosai. Mafi yawan mutanen ƙauyen nasu ba su damu da neman ilimi ba. Yana da mata ɗaya mai suna Hauwa'u da yara biyu dukkaninsu maza. Babban sunan hi Sa'ad, sai ƙanin shi mai suna Musa. Ana kiran hi da Kalla kasancewar sunan kakan shi na wajen uba ya ci. Tsakaninsu akwai tazarar shekara 7. Sa'ad ya ɗau son duniya ya ɗora a kan ƙanin shi, duk abin da ya samu na Kalla ne. Suna zuwa makarantar boko a wani ƙauye da ke gaba da su. Allah ya ba su baiwar ilimi sosai. Haka suke rayuwarsu cikin so da ƙaunar juna. Bayan Sa'ad ya gama makarantar gaba da firamare, sai aka mishi aure da masoyiyar shi mai suna Khadija. Makarantarsu ɗaya, ta yi jarrabawar aji 3, shi kuma lokacin ya gama aka musu aure. Bayan fitowar jarrabawar tahi, ya nemi izini gun mahaifin shi yana son shiga cikin garin Bauchi, ko Allah zai sa ya samu aikin yi. Mahaifin ya amince, ya mishi fatan alkhairi da samun nasara. Da taimakon wani ɗan uwan ya samu koyarwa a wata makarantar Turawa. Har wajen zama suka bashi, da yake lokacin ba kowa ke yarda ɗan shi ya yi makarantar boko ba. Kuma za su rinƙa bashi albashi mai tsoka. Da gudu ya je ya ɗauko matan shi suka dawo. Bayan dawowarsu da 'yan watanni, Allah ya azurta su da samun ɗa namiji mai suna Abubakar Sadiq. Abubakar Sadiq ya taso cikin kulawa da soyayyar iyayen shi. Shekarun shi 4, umman shi ta samu wani cikin. Lokacin har ya fara zuwa makaranta. Umma na hango tana ta hirye-hiryen tafiya bikin Kalla wanda za a yi a ƙauye ga tsohon ciki, haihuwa yau ko gobe. Sun je sun yi biki, yaya Sa'ad ya taka rawar gani domin shine jigon komai na bikin. An gama biki Lahadi, suna hirin dawowa ran Alhamis haihuwa ta zo wa Umma. Ta sauka lafiya, ta samu ƙatuwar ɗiyarta, dole aka ɗaga tafiyar sai bayan suna za su koma. Ranar suna an sha shagali, yarinya ta ci sunan Hibbatullah. Abba ya ce su zauna sai bayan wata ɗaya za su koma, yana so ya musu 'yan gyare-gyare a gidansu. Bayan wata ɗaya, abban Hibba ya zo ɗaukar su a sabuwar motar da ya saya, don yanzu Allah ya buɗe mishi sosai har ci gaba da karatun shi. An taya shi murna sosai tare da addu'a. Na yake shaida musu ya gama ginin sabon gidan shi, an zuba komai, yanzu ma insha Allah can za su wuce idan an kwana biyu. Ƙanin shi da matar shi su ma za su dawo gidan da zama. Umma a ranta ta ce ta yi mamaki kuma sai ta share iyayenta har kukan murna sai da suka yi na yadda yake ɗawainiya da su da yadda yake son ƙanin shi, hatta 'ya'yan garinsu suna yabon shi da yi mishi fatan alkhairi. Bayan tahowarsu, abban ke bata haƙurin rashin sanar da ita ganin da yake yi, dama so yake ya mata bazata. Ta ce la ba komai, Allah ya sanya alkhairi ya ƙara buɗe. Bayan dawowarsu sabon gidan suka nufa, ba laifi gidan ya yi daidai na mai ƙaramin ƙarfi. Ciki da falo ne guda uku, sai kicin da bayan gida guda biyu, sai wani ɗaki ciki ɗaya, sai wadataccen filin tsakar gida. Takardun gida da na motar da duk wani kadarar da abban ya saya duk sunan ƙanin shi ne a jiki. Tab, wannan shine babban kuskuren da ya tafka. Da isassu ba su zame ko ina ba sai sabon gidansu. Gida ne ɗan madaidaici wanda ya ƙunshi ɗakuna ciki da falo guda uku, ciki ɗayan guda biyu ne, sai kicin ɗaya, bayan gida guda biyu, sai filin tsakar gida. Kafin su shiga, Sa'id sai da suka yi addu'an shiga gida. Ɗakin Umma kuwa komai sabo aka sa mata, ta zama tamkar wata amarya. Rayuwarsu suke cikin jin daɗi da mutunta juna, girmama juna, zaman lafiya da kawaici.
Zaman su gwanin ban sha'awa. Abba ya yi nacin duniya akan Umma ta koma makaranta, amma tam ta ce sam ta ƙi. Ta ce gara ta zauna ta yi bautar aurenta da kula da yaranta. Da ya ga ta ƙi ya sa ta makarantar Islamiyya cikin unguwarsu. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya, kullum gidansu bai rabuwa da mutane saboda akwai su da son mutane. Gashi sun iya zama da mutane cikin aminci da 'yan uwansu, har mutanen unguwa kowa rububin zuwa yake. Umma dama gwana ce wajen ihsani, shi yasa mutane ke son ta. Ɗan adam kenan, idan kana da abu kai ne nasu, in ba ka da komai babu mai kusantar ku. Hibba kuwa har rububin ɗaukar ta ake saboda kullum cikin gayu da ƙamshi take, balle yanzu da ta fara tafiya ga ta 'yar duma-duma. Yau Umma sai gyaran gida take, ga bakin nan ya ƙi rufuwa, ga girke-girke da ake yi duk na tarbar baƙi ko in ce masu gida. Musa Kallamu da matarsa Saude da ɗansa Ahmad tun safe Umma duk da safe Umma aikatuwa sai wajen ƙarfe 2 na yamma ta gama komai, ta je ta yi wanka ta gyara jikinta sai ɗaukar ƙamshi take. Abba an kasa samun nutsuwa sai shiga da fita ake yau. Sahibin shi zai zo, sai da wajen ƙarfe 4 suka iso tare da sauran kayansu. Bayan sun huta sun ci abinci sun yi wanka suka hau gyaran ɗakin da za su zauna da taimakon Umma, komai ya yi daidai. Yau tsawon wata 2 kenan da dawowarsu, Saude ko tsintsiya bata taɓa ɗauka da sunan yaran gida ba, balle girki da wanke-wanke ba ta kome. Umma ita ke yi, hatta wankan Ahmad ita ke yi, Saude sai dai ta ci ta kwanta, kwanan da ta ci abincin ma sai an zo an ɗauka. Umma ko a jikinta, ga dai ta da ɗan karen kishi, sa ido, son kai, ko silifas Umma ta canja hankalinta sai ya tahi. Sai ta saya ita ma hankalinta yake kwanciya. Komai na gidan yanzu ya dawo hannun Kalla, don yanzu Abban ya koma makaranta. Bayan wasu shekaru abubuwa da dama sun faru, ciki har da rasuwar Malam Adam da haihuwar Umma yara biyu duka maza, Salman da Adam. Ana ce mai Abba Saude ta sake haihuwar ɗa namiji Aliyu. Kalla ya ƙara aure, sunan matar ta Fauziya, diyar kawu Usman. Kawu Umar su Hibba kawu su Usman gida cika da yara har da yaran riƙo, duk Abban ke ɗaukar ɗawainiya da su da makarantarsu. Tura su komai na rayuwa yake musu, don yanzu kan alhamdulillah akwai rufin asiri sosai. Kallahi ma ya jima da samun koyarwa, sai dai baya taɓuka komai cikin gidan ga matan shi, kullum cikin faɗa ga kihin da suke da Umma. Ko su da suke kishiyoyi ba sa ma junansu hakan. Duk Juma'a a ko ranar Abba yakan ɗebi duka yaran su je masallaci, bayan sallah an yi duk gidajen 'yan uwansu sai sun kai ziyara. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya da daɗi ba daɗi. Abba har muƙamin kwamishina ya samu, tun daga wannan lokacin kuma ya kamu da rashin lafiyar da aka kasa gane kanshi har ya kwanta asibiti. Kullum asibitin baya rabuwa da mutane. Kullum shalilan Abba tana maƙale da shi, idan sun dawo daga makaranta bacci kawai ke raba shi da Hibba. Satin 3 asibiti kullum Umma tana wajen tare da ɗanta da kuma ba mai suna Muhammad. Cikin wannan satin jiki ya yi nauyi sosai. Azabar ciwo da ƙyar yake iya buɗe ido. Magana ma sai ka matso kusa da bakin shi kake faɗin kake jin me yake cewa. Kowa ya fara karaya da wannan ciwo nahi. Har ƙauye aka je aka ɗauko mahaifiyar shi. Ran da ta ganhi ta yi kuka sosai tare da addu'ar Allah ya tahi kafaɗin shi idan da sauran rayuwa a nan gaba. Tunda su Hibba ta zo ta ga Kalla ko zaman asibitin bai yi wataran sai ya kwana 2 bai zo ba, idan an yi maganar magungunan da za a saya sai ya ce bai da kuɗi. Ƙarshe sai da aka sai da motan Abban ba a je ko ina ba, kuɗin sun ƙare, ga gidansu cike da mutane wai sun zo dubiya amma sun kasa tafiya sai dai su ci su kwanta. Da mahaifiyar Kalla ta ga bai zama gun yayan shi ta gama mai magana ta ce masa yayi ai ya ga ko da yake abokan shi in suna zuwa ne ta ce ina ruwan shi da zuwan su, ya fi kusanci da shi, shi ya kamata ko da yaushe yana kusa da shi, musamman yadda yanzu jikin shi yayi nauyin nan bai kamata yana nisa ba. Bayan kwana 2 da zance ranar Laraba tun da ya tashi jikin da sauƙi sosai, kowa ka gan shi murna yake, dama gahi sarkin zolaya wasa da dariya. Kowa ya dube shi sai ya tsokane shi, a haka kowa zai fita cikin farin ciki da walwala duk abin da ake. Umma ko kaɗan jikinta ba ƙwari ko kaɗan, idan ta matso kusa da shi idan ya yi magana wani irin wari take ji kamar na gawa. Ƙarshe barin ɗakin ta yi ta fito waje gurin mutane ta zauna hirar su ke ta yi amma sam hankalinta ba wajen. Juyawar da za ta yi ta ga ƙofar gate ta ga wata mata riƙe da hannun Hibba, idonta ya kaɗa ya yi ja abin Abinka da farin mutum, fuskar ma ta yi ja alamar ta sha kuka. Ashe antinsu ne yau tunda ta je makaranta take kuka a kawo ta gurin abbanta. Wasu mutane za su tafi mata da shi tunda Umma ta ji haka a jikinta ya ƙara sanyi. Kama ta yi suka yi ɗakin yake suna higa da gudu tana murnar ganin mahaifinta. Haka suka yini a jiki sosai, mutane ko yau kamar ana turo su. Yau har wajen ƙarfe 11 Umma bata tafi gida ba, sai da kakarsu Hibba ta yi da gaske kafin ta tafi, ba don ranta ya so ba. Tana tafiya tana tuna wasu maganganun mijinta na yau, wasu tamkar wasiya ce gare ta. Ina roƙonki da ki ba ma yarana tarbiyya ta gari, ko bayan raina ki gwada musu ba su da wani uba face ƙanina. Ban yarda a raba min kan ‘'ya'yana ba. Ki ba su ingantaccen ilimi, ki gwada musu zumunci. Maganganu dai da dama, magana ɗaya ce ta tsaya mata a rai ta wata ‘'yar uwarsu lokacin ba kowa a ɗakin, duk sun fita sallah. Umma ta kama hannun ƙofar ɗakin za ta shiga, ta ɗauko hijabinta ta cire na jikinta, ta ji matar tana cewa, Malam Sa'adu, na bi ka ta lallama da rarrahi akan ka auri ɗiyata Kande, amma ka ƙiya, yasa na sa a haɗa ka da ciwon da zai sa ka gagara garin da ba zai sa ka gangara garin da ba a da, tunda ka mana ƙyahin cin arziki, don haka dole yau ka bar duniya, iyalanka kuma sun yi hannun riga da jin daɗin rayuwa. Murmushi yayi wanda ya fi kuka ciwo ya ce, Gwaggo Indo kenan, ba tun yau ba na ya gaya miki ban da ra'ayin mata biyu, matata ta ihe ni rayuwa, tana min komai. Ciwo kuma da kike ikirarin ke ce sila, wannan ke da ubangijinki, sannan duk abin da ya samu bawa muƙaddari ne daga ubangijin shi, rayuwa da mutuwa duk tana hannun shi, ba ki da ikon yi min komai ni da iyalina face abin da Allah ya tsara mana. Miƙewa ta yi ta ce, ni zan wuce, sai mun zo zaman makoki. Da sauri Umma ta bar wajen ta hige bayan gida ta ci kukanta ta sake alula ta fito. Tana fitowa ta ga matarar cikin jama'a sai rufsa kuka take kamar ba ita ta gama maganganu ba. Haka ta isa gida tana ta tunani iri-iri. Tana shiga ta sake Muhammad dan wata 3 a duniya, ta je ta ɗauro alwala sallah ta kwana yi, ko gajiya ba ta ji har asuba ta yi. Ta gabatar da sallar asuba, ba ta tsaya komai ba, ta canja Muhammad kayan jikin shi. Ta tahi yaran su su yi sallah, sannan ta fice sai asibiti. Kasancewar ba wani nisa sosai da su, da ƙafa suke zuwa. Tun kafin su isa ta ji ƙirjinta sai bugawa yake, gashi yau asibitin ya mata nisa. Lokacin da ta iso ta ji ƙirjinta ya tsananta bugawa, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take ta faɗi a zuciyarta. Tun tana isa ƙofar ɗakin ta ji sautin kukan surukarta. Da sauri ta murɗe ƙofar ta shiga, abin da ta gani ya sa ta daskarewa a wajen. Hawaye ne ya zararo daga idonta. Wai me Umman Hibba ta gani ne ya sa ta hawaye haka? Na yi ƙoƙarin leƙawa amma ta tare ƙofar. Ku yi haƙuri, idan na sami higa za ku ji ni. Tsawon shekara ɗaya kenan da rasuwar mahaifin su Hibba. Abin mamaki duk abokan arzikin abban kowa ya kama gaban shi, hatta wasu daga cikin 'yan uwan shi ba wanda ya yi tunanin ɗaukar ma Umma yaro ko ɗaya. Duk yara biyar ɗin ɗawainiyarsu na kanta. Lokacin Sadiq na aji 6 a firamare, Hibba tana aji 3, Salman na aji 1, sai Adam da yake naziri 1, sai Auta wato Muhammad da ke zaune zama a gidan. Allah ya taimaka makarantar ta ɗauki nauyin karatunsu har su gama da kuma littattafan rubutunsu. Kawu Umar shi ke ba su kuɗin abin hawa na zuwa idan an tahi su tako da ƙafarsu, kasancewar hima nahi iyalan suna makarantar. Umma ta yanke shawarar fara sana'a don ta rage ma kawun nata wani nauyin, kasancewar yana da tarin iyalai, yara da manya matasa, wasu sun yi aure, wasu shi ke ciyar da su, ga girma ya kama shi, masinja ne a babban asibitin Bauchi. Ɗanyen kayan miya ta saro da wake, kasancewar ranar Asabar ne, bayan mun dawo daga Islamiyya ta ƙulla kayan miyan da ɗaura mun. Ya Sadiq kuma aka iza mar kwanon wake. Umma ta ce, maza ku ɗau kuɗin zazzaga da shi cikin unguwa ku dawo, don Allah kar ku je ku zauna. To Umma. Muka ɗau kayan tallar mu muka yi gaba. Sanda muka fito kowa ya fara raba idanu. Na ce, ya Sadiq, ina za mu je yanzu? Ya ce, gidaje za mu shiga, amma ke za ki rinƙa magana. Tam, na yarda mu je. Haka muka yi ta shiga gidaje talla, wasu su sanya su ba mu kuɗi, wasu su ce mu je mu dawo. Muna fita shi kenan ba dawowa. Haka muka rabar da kayan ba wani kuɗin kirki tare da mu. Da yunwa ta ihe mu muka zarzaya gida. Sanda muka iso ƙofar gidan sai aka bar mu da raɓe-raɓe don kuɗin hannunmu ba yawa. Mun ma manta gidajen da muka ba da bashi. Hibba ta ce, yaya ka zo mu shiga.
Idan mun shiga me za mu ce ma Umma? Kafin su ƙara magana sai ga Umma kamar an jefo ta da hijab a hannu tana hirin sakawa. Tana ganin su ta fasa sa hijabin ta ce, ku zan je nema tun ɗazu kun fita ba labarin ku, kun dawo kuma kun tsaya rakaɓe rakaɓe. Lafiya dai ko? Lafiya Umma, to wuce mu wuce ciki. Wucewa suka yi ciki, bayan sun shiga sun ba Umma kuɗin da kayan miyar da wake, ta ce ya haka, ina sauran kuɗin? Kallon kallo suka fara yi wa junansu. Umma harzuƙa, tambayar ku nake amma kun mun banza, na ce ina sauran kuɗin? Mm mm a can sai aka ce mu je mu dawo, mu kuma mun manta gidan, shine maimakon ku dawo gida tun ɗazun sai ku je ku zauna. Ba zama muka yi ba, muna zazzagawa ne. Kun kyauta, ku ci abinci ku je ku yi wanka ku yi sallah ku tafi islamiyya. Waye gari Umma ta ɗaura musu tallan, bai fi gida biyu suka zaga ba suka samu waje suka zauna. Wasunsu sanda suka gaji suka koma gida ba tare da wani abin kirki ba. Tunda ta ta ce ta haƙura da sana'ar don ko cikin gidan ma ba wani saya ake shigowa yi ba. Bayan shekara ɗaya lokacin ya Sadiq ya tafi JSS 1 a makarantar gwamnati da ke cikin barikin sojoji. Yakan je abin hawa ya tako da ƙafar shi, ga makarantar da ɗan karen nisa. Ba yadda zai yi, haka yake fama. Lokacin Umma ta yi shirin tafiya ƙauyensu don duba mahaifiyarta ba lafiya. Kwana 2 da tafiyarta matar Baffa ta zo ta ɗauke ni, wai idan Umma ta dawo za ta dawo da ni. Lokacin da na koma gidan da zama ba laifi ina samun kulawa, duk inda za ta tare muke zuwa, kullum cikin ado nake. Lokacin da Umma ta dawo bata ga ana kula da ni ba, ta nemi in dawo gare ta ba tun ta gaban da wata matsala. Kuɗin da ta kai ma aminin mijinta 35,000 ya cika 5,000 ya zama 40 ya zama musu gida, sai dai unguwar ba mutane sosai kuma yawancin su ba musulmai ba ne. Ta ce ba za su koma yanzu ba sai wajen ya cika da mutane. Ta samu kawu Usman akan tana so ta nemi gidan haya ta koma saboda nauyi ya yi yawa akan shi. Ba yadda bai yi ba da ita akan ta haƙura ta ci gaba da zama, amma ta ita ce gara ta je ko wankin kuɗi da wanke-wanke za ta yi don riƙe yaranta. Haka ya haƙura ya nemi gidan haya a unguwar Dutsen Tanshi, ta kwayi yaranta suka koma can da zama. Bayan komawarsu ta san ma Sadiq wajen gyaran mashin, idan ya dawo makarantar boko yakan je wajen gyaran shi da yammaci kuma su tafi islamiyya, ita kuma tana ɗan sana'arta tana samun abin da za su sa a baka. Duk da ana samu na hige ta gefen Umma na wuce, abin da na gani ya sa na jiyo nima ba shiri. Umma kam ta gama mutuwar tsaye. Umma abban Hibba na gani kwance an rufe jikin shi tun daga ƙafar shi har kan shi. Ashe tun cikin dare wajen ƙarfe 3 Allah ya amshi abin shi. Sai da surukar ta taɓa ta dawo, sai dai kala ne ya ta ba su haƙuri kafin su samu nutsuwa. An gama komai a asibiti, ta ba su gawar sun tattara kayan da suka zo da shi, sai dai Umma ta yi mamakin rashin ganin wasu kayan mijin nata. Bata dai yi magana ba kuma bata zargi kowa ba. Lokacin da ta ɗaga fulo da yake kwance ta ji nauyi, ta buɗe zip ɗin rigar fulon, kuɗi ta gani cike da wani guntun takarda. Da sauri ta maida ta rufe kasancewar ba kowa a ɗakin. Sun kuma gida an kai Abba makwancinsa na gaskiya, sai mu ce Allah ji ƙanshi da rahama ya gafarta mu ya sa aljanna ce makomashi. Shibba kam lokacin zazzaɓi ya rufe ta duk da tana da ƙarancin shekaru, tana da shekara 8 a duniya. Umma ta higa ta kaba ma, sai dai mu ce Allah fidda ta lafiya ya ba da ladan ibada. Bayan kwana 2 da rasuwar Abban da dare Umma ta ɗauko wannan fulan ta buɗe, ta ɗauko takardan ta rubuta gani kamar haka. Ki haƙuri Khadija, na san kin ji maganar Gwaggo inda ta faɗa, ina roƙonki da kar ki sa abun a ranki. Ciwo na kuma ku ɗauka Ubangiji na ya saukar min da ba zai taɓa yin abin da Allah bai ƙaddaro ba, sai dai ya zama shine silar abin. Ki zama mai yarda da ƙaddara, mai kyau ko mara kyau. Don hakan yana ɗaya daga cikin halayen musulmi na ƙwarai, yarda da ƙaddara. Sannan ba zan gaji da roƙonki da ki kula min da yarana ba, ki ba su tarbiyya da ilimi, domin yi ne kamar ko kawai gatan da zaki musu iya tsawon zaman mu da ke baki taɓa saɓa min ba. Allah ya miki albarka, idan na miki ba daidai ba ina roƙonki da ki yafe min. Ga kuɗin nan 20,000 na baki shi halak malak, bana tunanin wannan ciwon zan tahi. Duk sanda mutuwa ta riske ku ina roƙon ku da ku zama masu addu'a, domin addu'ar ku na fi buƙata ba kuka ba. Tana kaiwa nan ta ji wani sabon ciwo a ƙirjinta. Ka yi haƙuri, fitar hawayena shine samun sauƙin zuciyata, na yafe ka. Baka mun komai ba, Allah ya gafarta maka, ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna. Insha Allah zan zama mai cika burinka a rayuwa.
Haka ta yi ta sambatu, bata san iya tsawon lokacin da ta ɗauka a wajen ba. Daga ƙarshe ta tashi ta ɗauro alwala ta yi ta jera sallolinta da ba iyaka. Wahe gari aka yi addu'ar uku, kowa ya watse har da 'ya'yan garinsu don ba za su iya zama da Kalla ba, sam bai da hali. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Umma da yaranta sun ga canjin rayuwa sosai da sosai domin babban nasu ya ƙanƙame komai. Bayan wata ɗaya da rayuwar shi, mahaifiyar shi ma Allah ya mata rasuwa, gida ya zama abin da ya zama. Kayan da aka bari Kalla ya kane kane akai, hatta da suturar shi sawa yake. Sanda aka yi rabon gado kuwa ya shafa ma idon shi toka, ya ce ba su da wani gado don komai nashi ne, tunda duk wani kadara sunan shi ne a jiki. Ba su wani samu abin arziki ba. Haka suka ci gaba da zama, wataran abinci ma sai an ga dama ake ba su. Da Umma ta ga haka bahiri ta kafa murhu don kuɗin da yake hannunta take saya musu kayan abinci. Ɗaɗɗaure suka yi shekara a gidan. Tun daga lokacin ta faɗa a filin a fita a bar mai gida tunda ba mu da gado. Wulaƙancin yau daban na gobe daban, har abin ya kai maƙura inda Umma ta tattara shirginta suka yi gaba. Ya zauna ya tabbata a gidan tunda wanda ya yi silar samuwar gidan ma ya bar duniya. Mu je zuwa domin jin yadda rayuwar su Hibba za ta kasance. Tsawon wata 2 Hibba na shan gata, ashe duk kiwonta suke. Daga baya komai ya canja, ta da tamkar bewa. Ita ke share-share daga ɗakuna har cikin gida, ga lodin wanke-wanke, ga aiki kamar mai duk nisan aiki ita ke zuwa, ga yaransu ba abin da suke aikatawa. Umma tana ƙoƙari sosai wajen kula da yaranta da ba su tarbiyya, wani lokacin abin da za su ci ma gagararsu take. Yadda Allah ya taimake su, mutanen da suke hayar suna da kirki, suna ɗan taimaka musu. Lokacin da yara suka samu hutu duk ta tattara su suka tafi ƙauye hutu. Sanda ta je ta ga sauyi sosai wajen mahaifinta, abin ya yi mugun bata mamaki, amma sam bata nuna ba. Bayan dare ya yi sun keɓe da mahaifiyarta, take tambayar ta me ke faruwa, ta ga mugun nauyi a gurin mahaifinta. Ta ga sauyin guri a gurin mahaifinta, nan take gaya mata sharrin da kishiyoyinta suka mata. Iyayenki ne suka samu babanku, wai ni na ma yaransa asiri ya sa suka ƙi auruwa. Tunda ga nawa yara mata uku sun yi aure, don haka dole in je in karya asirin da na musu. Na musu rantsuwar ba sanin gurin wani mai asiri ba, balle har in je in yi musu. Mun yi rikici sosai har mai gari sai da ya ga zancen tukunna na samu sukuni. Lalle mama kina cikin uƙuba. Ke dai bari, Allah ne kaɗai zai fidda ni, domin yanzu zaman rahin ‘yanci nake a gidan nan. A ce tun da yarintar mu ba mu yi hakan ba da mahaifinku sai da tsufa ya zo mana. Da na sa abin a raina, amma daga baya na cire don na san ba yin kanshi ba, ƙullalliya aka yi. Amma wannan abun da tashin hankali, ina tunanin baba ya je da har zai zauna mata su shirya ma wannan ƙullin. Allah tona asirin su, ke kuma ya ƙara miki haƙuri da juriya, amin. Sun ɗau lokaci mai tsawo suna hirarsu, daga baya suka kwanta. Washe gari bayan Umma ta je gaida mahaifinta, daga ƙarshe ya amsa yana cin magani. Haka dai ta bashi tsarabar da ta kawo mai. Shadda ce yadi 5 da takalmi da hula, ko kallon su bai ce ajiye a can, idan kin karya ki zo za mu yi magana to. Sai da ta bi kowane ɗaki ta gaida su har maƙwabtansu duk ta ga ta gaida su. Sanda ta dawo ta samu an cika su da abun karyawa. Bayan ta ɗan taɓa ta nufi ɗakin mahaifin nata, ya ce ta koma ta kira mahaifiyarta yana son ganin su. Juyawa ta yi ta je ta kira ta sannan suka dawo. Gyaran murya ya yi sannan ya fara magana. Hadiza. Sai da Umma ta ji wani irin dan bai saba kiranta da sunanta ba kasancewar ita ce ɗiyar shi ta fari. Na'am baba. Ina so yaran da ke hannunki ki mai da su wa dangin mahaifinsu don an fara kawo min ƙorafin kina bin maza a can. A tare Umma da mahaifiyarta suka ɗau salati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ku yi haƙuri ban da canji. Daga mama har Umma kuka kawai suka yi, wai yau mahaifinta ne da kanshi yake gaya mata tana bin maza. Yau mahaifinta ne ke ce tana zina. Mahaifin da ya ba ta tarbiyya tun daga tsumman goyonta har zuwa yanzu, amma shi ke mata wannan mummunan zato. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin jarrabawar rayuwa ce take shirin fuskanta?
Haka ya gama maganganun shi, wani zancen ma daga ji haɗi ne, sai da ya gama tsaf sannan ya sallame su. Abin mamaki suka gani lokacin da suka fito daga ɗakin, matan baban Umma su biyu suna laɓe a gefen ƙofa, sai murna suka ga dukkan alamun sun ji me aka ce. Wucewa kawai suka yi, aiko Umma suna ba da baya suka kwashe da dariya suka ce kaɗan kuka gani. Mama ta ce Allah ya fi ku, da shi muka dogara. Wannan ranar Umma a ɗaki ta yi don da ta fito za a mata habaici cikin dare. Umma ne da mama ke magana. Ta ce sai dai ki haƙuri don yanzu sai kin tohe kunnuwanki don za ki ya maganganu tunda kina zaman gidan haya ne ba tare da wani na kira. Don Allah idan kin koma ki yi ƙoƙarin fidda miji cikin manemanki ki yi aure, hakan zai sa ki fita zargi. Ni fa ba aure ne ban so ba, wanda zai riƙe ni da yara na huɗu shine abin tunani, tunda kin ga duk dangin mahaifinsu ba wanda ya kuma waiwayensu, ba don komai ba don kuma ba suna nan ba, suna raye kuma dukkansu suna da rufin asiri daidai gwargwado. Ki daina damuwarsu a ranki, ke dai ki kula da yaranki. Ko da wasa ban yarda ki ba su yaranki ba. Insha Allah zan sadaukar da rayuwata don kula da su. Ran Monday insha Allah za mu koma, don zaman mu zai zame miki ɓacin rai tunda wunin yau baƙaƙen maganganu kawai suke ta jifan ki da shi a dalilina. Allah ya kai mu gobe Asabar da Ladi sai ki zazzaga gidajen ƴan uwa. Sai da suka yi hirar sannan suka yi bacci, dama yaran sun jima da bacci. Waye gari Umma ta je ta gaida mahaifinta, sannan ta biya ɗakin matan baban nata biyu ta gaida su, da ƙyar suka amsa gaisuwa. Yaran ma sun je sun gaida kowa, wanka suka yi suka fice ziyara gidan ƴan uwa. Ba su dawo ba sai dare suka dawo gida. Washe gari ma haka suka sake ficewa, sai da yau da wuri suka dawo sun shirya shiryen tafiya. Ɗakin mama cike yake da kayan abinci irin su wake, gyaɗa, gero, dawa, masara, busasshen kuɓewa, kuka, daddawa, shinkafa, tsintsiya, duk mutane suka taro musu da shi, a hakan ma har da ba su haƙuri. Da daddare sai da Umma ta bari kowa ya rufe ƙofa ta nufi ɗakin baba. A hankali ta tura ƙofar tare da sallama, ta ga zaune yake kan kujera yana sauraron rediyo. Amsa sallamar ya tare da faɗin lafiya da daren nan? Lafiya lau baba. Waje ta samu ta zauna ta fara magana, na zo ne dama in baka haƙuri kan abin da ake faɗa game da ni. Na san har aka mun kuma kowaye na bar shi da Allah. Da sannu Allah zai min sakayya. Na yi mamakin yadda kai akan maganar ka fi kowa sanin wace ce ni, ka fi kowa sanin irin tarbiyyar da ka mun. Tun da yarinta na ban yi zina ba, sai da girma ya zo min, ribar me zan ci bayan na san girman zunubi irin na mazinata? Ta yaya zan ciyar da yarana da haram bayan na san dukkan jikin da aka rene shi da haram ba zai shiga aljanna ba? Kuka ne ya ci ƙarfinta ta ce gobe insha Allah za mu koma, ina mai neman afuwarka ka gafarce ni, insha Allahu da na koma zan yi aure domin kare kaina daga zargi. Bata jira amsar shi ba ta tashi ta yi gaba. Hikam ya yi mutuwar zaune, tana fitowa ta ga kishiyar mama maƙale, da alama ta ji duk abin da ta ce. Wucewa ta yi tare da mata addu'ar shirya, ita kuma ta hige ɗakin baba. Waye gari Umma sun gama hirin tafiya, zuwa ƙarfe 8 motarsu zai tashi. Yanzu wajen ƙarfe 8:50 tana jiran baba ya dawo sai sallama, amma ba shi ba a labarinsa, tun asuba da ya fita sallah bai dawo ba. Ƙarshe dai tafiyar suka yi ba tare da sallama ba. Su Umma Allah kiyaye hanya ya ba da haƙuri. Tun dawowar su Umma ta je ta ga Hibba ta kuma ba su tsarabar su, ba ta kuma komawa gidan ba, don ran da ta koma gidan ta yi kuka sosai yadda ta ga Hibba ta dawo. Duk wani aikin gida ita ke yi, hatta girkin gidan ita ce, ba ta da wani lokacin kanta. Da zarar ta tashi tun asuba ta yi sallah za ta fara yaran gida, tana gama ta fara abin karyawa, sai ta sallami kowa. Sau tari haka take tafiya makaranta ba tare da ta karya ba. Tana aji 5 na firamare Allah ya ba ta baiwar ilimi na boko da Arabic. Ba dole ba tunda Umma da Abu ba dama wajen ilimi ta kowane fanni. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, wani lokacin a samu wani lokacin a rasa. Umma sun daidaita da wani bawan Allah, yana da yara uku, biyu mata ɗaya namiji. Allah ya ma mahaifiyarsa rasuwa. Lokacin da suka daidaita ta yi mai maganar yaranta guda huɗu, ya ce ba komai dan ɗa na kowa ne. Lokacin da suka yi aure komai yana tafiya daidai, daga baya kuma halin shi na asali ya nuna, ba abinci, sutura, duk wani haƙƙi da ya rataya akan miji baya badawa. Da Umma ta ga haka tun ta ware ta fara wankin kuɗi, shi ma ba kullum ake samu ba, gashi lokacin tana da ciki. Haka suke rayuwa, idan ta samu ta yi wankin kuɗin su ci abinci, in babu su haƙura. Daga baya ya tsari sabon salon iskanci, idan ya dawo aiki sai ya siyo abinci ya shiga ɗaki ya kira yaran su ci. Da Umma ta fuskanci hakan bata nuna damuwarta ba don ta san ba wanda zai iya mata da ɗawainiya da yaranta.
Tunda dangin ubansu ma sun gaza, balle wanda bai haɗa jini da su ba. Haka Umma ta ware tana neman abin rufin asirinta ita da yaranta. Cikin dare Hibba ta tahi da saduda ta buɗe ƙofar ɗakin ta fito daga ɗakin da suke ajiye wasu shirgin da kayanta a ciki. Nan ta rufe ta ciro zani cikin kayanta ta himfiɗa ta kwanta can gefe, hijabin jikinta kuma ta rufe da shi. Asubar fari ta tahi tana yin sallah ta hau gyara gidan ta nufi kicin. Sauri take ta gama yau ta tafi makaranta da wuri. Ga yunwa amma ko kaɗan ba ta sha'awar zama ta ci abincin. Zuwa 6:30 ta gama komai, saura gyaran ɗakin matan gidan. Gashi yanzu ba sa fitowa tun da suka yi sallah suka koma. Sai da wajen ƙarfe 7 suka fito, lokacin duk yaran su sun shirya. A gurguje ta shiga ta gyara musu ɗakunan, kwanukan da suka ci abinci ta haɗa waje guda ta rufe, sai ta da za ta wanke idan ta riga ta yi wanke wanke. Duba ta yi ta ga har 7:15, da sauri ta je ta karɓi ₦50 kuɗin mashin ɗinta ta yi gaba. Yaran sun jima da tafiya makarantar gwamnati take, su kuma suna ta kuɗi. Idan an ba ta kuɗin abin hawa na zuwa da ƙafa take dawowa, kafin ta iso gida duk yunwa ya gama da ita. Wani lokacin ma idan ta dawo sai a ce abinci ya ƙare an ba yara, dolenta za ta haƙura ta ɗaura na dare idan ta gama aka yi rabo a ɗan yafa mata. Wacce rayuwa su Umma suke ciki bare ma mu leƙa su. Cikin yardar Allah su Umma har sun koma gidansu da ke yanzu unguwar ta fara samun mutane da taimakon Alhaji Ismail aminin mahaifin Hibba suka ɗan gyara gidan. Gida ne mai ɗauke da ɗakuna huɗu ciki da falo sai bayan gida. Ɗakuna duk rufin kwano ne, ko arzikin silin babu. Mafi yawan rufin ɗakin bule suke da bara aka yi da liƙe, sai filin tsakar gida wanda a can manya ne. Sai Umma ta sa kayanta ɗaki, yaran suna ɗaya ɗakin, za ta samu 'yan haya su shiga saura biyun. Gidan ko katanga babu, sai kara aka samu aka kewaye gidan dai. A haka suke rayuwar cikin kwanciyar hankali da rufin asiri. Hibba na gani zaune can gefe riƙe da ƙirji nata da ciki. Sauran ɗalibai kuwa wasu na gyaɗosta, wasu na cin abinci, wasu na filin break da ke lokacin sun fito break ne. Kaɗawa aka yi don koma aji, ɗalibai sai rige-rigen shiga aji suke don gudun duka. Hibba miƙewa ta yi don shiga aji, sai ta fara tafiya wani jiri ne ya kwaye ta ta faɗi ƙasa warwas, numfashinta sai sama yama yake. Kafin ka ce mai ɗalibai yan uwanta sun rufe ta, ko ganin ta ba a yi. Na yi iya ƙoƙarina don ganin na kutsa tsakanin yaran na kasa, dole na koma gefe ina tunanin me ya samu Hibba baiwar Allah. Umma ta haifi ɗanta ƙato, duk suna cikin ƙoshin lafiya, ya ci sunan Muktar. Muna zaune muka ga Baffa Kalla sun shigo da wasu manyan mutane su uku da takardu a hannunsu. Ya nuna musu ko ina na gidan da muke ciki suka fita. Mu dai an bar mu da tunanin ko lafiya oho. Bayan ya raka su ya dawo yake faɗi ma matan na cewa ya sai da gidan, kuɗin ya sai wani gida a Karofi, nan da wata 2 za su tashi idan an gama gyaran gidan. A cewar shi ya gaji da yadda mutanen wannan unguwa suke damun shi da ƙananun magana kan ya kasa riƙe amanar 'ya'yan ɗan uwan shi. Umma kan zama sam da gan shi yanzu ba ta samun aikin yi, sai a yi kwanaki ba su samu abin da za sa a bakin salati ba. Daga ƙarshe dai a haka auren ya rabu, ga yara har biyar a wajenta. Tunda auren ya ƙare mijin ya kwashi yaran shi suka ƙara gaba, bata kuma jin ɗuriyar shi ba. Dama kuma zaman gidan haka suke. Mutanen da ya kwada matsayin yan uwan shi ashe duk ƙarya ne, zaman mutunci kawai ya haɗa su. Dole ta nemi alfarma wajen masu gidan su mata haƙuri za su gyara gidansu kafin kuɗin haya ya ƙare. Sai Hibba an koma sabuwar unguwa yau kusan watan su 3 da dawowa. Sai dai gidan da suke yanzu ba wani fasali, ɗakuna ne guda huɗu ciki ɗaiɗai, sai bayan gida da kicin, sai filin tsakar gida wanda ya ci ɗakuna ciki da falo da bayan gida guda biyu wajen. Sau uku tana ƙwala mata kira, a rikice ta fito daga wankan da take jiki duk kumfa, ta ɗauro zani ta fito da sauri ta isa ƙofar ɗaki ta durƙusa gabanta na dukan tara ta ce gani mama. Wani kallo ta mata sai da ta kusa zama cikin masifa ta ce rami kika hige ne da nake kiran ki ba za ki amsa ba? A ki yi haƙuri wanka na higa, kin haɗa mana miya ne da za ki ga wani wanka. Bai ƙarasa nuna ba ne ya sa na shiga wankan, na ga lokacin islamiyya yayi, su Ahmad sun tafi tun ɗazu. Ina ruwana, idan kin ga kin je islamiyya yau to kin gama miya kin ɗaura mana ruwan tuwo, idan kin dawo ki ƙarasa don kin san ko wuta ba mai iza miki. Ƙwalla ce ta taru a idonta don ta san yau ma sai ta sha dukan latti. Haka ta wuce kicin ta samu wutan ya mutu, ga icen ɗanye, ruwa duk ya gama jiƙa shi. Ledodi da roba ta yi ta duk ya gama jikin shi, ledodi da roba ta yi ta banka mai har ya kama miyar ya ƙarasa nuna, ta kaɗa ta sauke ta ɗaura ruwan tuwo da sauri ta fito ta ɗau.
Warin hayaƙi take ga ko wankan bata gama ba, kayan makarantarsu kawai ta sa ta fito ta biya ɗakunan su ta musu sallama ta wuce kamar kullum ba wucewa ta ƙara. Sanda ta zo ta fita sai da ta leƙa ƙofar gidan ta ga ba kowa, ta yi ajiyar zuciya ta ji ɗan daɗi sannan ta fita. Sauri take yi don ta san ta gama latti, ba ma dukan lattin take tunani ba, burin ta kar Allah ya haɗa ta da 'yan cikin unguwa don ta san sai ta sha kuka. Ta isa makarantar ƙarfe 5 daidai ta iso, tana haihuwa 'yan aji suka fara hajiya babba suna murnar ganinta. Hibba yarinya ce mai fara'a, son mutane, ga uwa uba ilimi, yasa malamai da ɗalibai ke son ta. Tana aji 6 na boko, islamiyya kuwa tana aji 5. Malamin su na kiranta da mace mai kamar maza. Ita ce manito, ita ke cin na ɗaya duk jarabawa, duk lokacin da za su yi gasar karatu ita ke cinyewa, yasa kowa ke son ta. Allah ya taimake ta yau malamai suna mitin bata samu kowa ba, nan suka fara bitar karatunsu. Bayan ta gama ta koma gida, ko kayan makarantar bata cire ba. Jaka kawai ta ajiye ta yi kicin ta hau haɗa wuta, tana haɗa ta je ta yi sallar magariba, tana idawa ta koma kan girki. Kafin ta gama ta gama shan wuya da iccen damuna wanda ruwa ya gama dukansa. Ga yara suna ta kukan yunwa, tana gamawa ko cin bata yi ba ta sunkuya wankin kayan makarantar su da nata da na yara biyar. Ta gama ƙarfe 9 lokacin kowa na ɗaki da yaran alula ta yi ta je ta yi sallar isha'i. Tana idarwa ko bata yi ta kan abincin ba ta ɗauki 'yar tabarmar kwanciyarta ta yi ɗakin mamansu Ahmad don kwanciya. Tana shiga ta samu duk sun yi bacci kan gado. Gefe ta samu ta shimfiɗa tabarma ta kwanta. Ta ma gama mantawa mai gidan na ɗakin yake. Can cikin dare ta ji magana sama-sama kamar masifa. Mamansu Ahmad ke cewa wallahi sai ta bar ɗakin nan. Haba ke kuwa ina ga ta manta ne, ki barta tunda ta yi bacci. Bacci fa kace, ina ruwana da baccinta. Babu ruwanki, amma a mata haƙurin yau tunda kin ga sauran yaran su ma baki kore su a ɗakin ba. Saura kam ai yaran nan ne, ita ko ba ni na haife ta ba. Uwarta ban san wani gantalin take yi a gari ba. Haƙuri yayi ta bata, da ƙyar ta haƙura. Hibba da ke kwance ba abin da take yi sai kuka, wai yau ita ake magori wajen kwana har ake ma mahaifiyarta mai yawace yawace. Allah sarki ummana, Allah ya sa kuna cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali a duk inda kuke. Ci gaba ta yi da tafiya, su kuma suka ci gaba da tsokanar ta. Ƙwallon da ta tare idonta ne ya zubo, kukan zuci kawai take, zuciyarta kamar wuta take jin shi, nan take kanta ya fara sarawa. Haka ta isa gidan sayan ƙosan. Allah ya taimake ta ba layi aka bata ta yi gaba tare da fatan kar Allah ya kuma haɗa ta da mutanen nan. Sai da tana isowa suka ci gaba da ɗaga yadda suka tsaya, kuka ne ya kuma kama ta, ta sa bayan hannun tana harewa. Tana isa gida ta miƙa mata ledan littattafanta ta yi gaba ga kanta da ke tsananin ciwo. Ta gwammace ta je makaranta da ta zauna gida, don idan ta zauna a ɗaki sai ta rasa wanda za ta yi. Taƙaice ba ta da lafiya, ya ce ƙarya ne, aiki ne ba ta so ya sa ta gwammace ta tafi makaranta da ta yi zaman gidan. Haka rayuwa ta yi ta tafiya da jarabawa kala-kala daban-daban. Har noman kuɗi Umma ke yi, wanki, surfe da daka na kuɗi don kawai ta samu abin da za ta rufa ma kai asiri. Daga baya ta samu aiki a ma'aikatan kula da marayu da marasa galihu. Ba su da matsala yanzu sosai. Yaranta duk ta mai da su makarantar kuɗi. Yaya Sadiq kawai ke makarantar gwamnati. Ɗakuna biyun ta sa haya, ba laifi suna rayuwa cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Cikin ikon Allah Hibba sun zana jarabawar aji 6 a firamare, ta fito da kyakkyawan sakamako har an mata rajista a makarantar gaba firamare aji 1, sai dai ƙarfe 12 zuwa 5:30 suke tahi. Tun daga lokacin aikin gida ya ƙara mata don sai ta yi girkin rana, idan ta gama ta ɗaura miyar dare, kafin ta dawo gida magariba ya sai kicin. Haka rayuwa ta yi gaba da tafiya. Kwatsam aka rufe ma'aikatar da su Umma suke aiki. Lokacin aka turo mata mahaifiyarta ba lafiya, nan take ta tafi don duba ta. Kwana 2 da zuwanta Allah ya karɓi abin shi. Kwana 7 ta yi ta dawo, aka ci gaba daga inda aka tsaya. Rayuwa ta ci gaba da tafiya. Lokacin Umma duk sama ma yaranta wajen aiki, daga mai kafinta, ɗinki, gyaran wuta, makanikanci, ga kuma karatu ta kowane fanni suna yi tuƙuru na addini da boko. Hibba ma tun wani ciwo da ta yi, Umma ta zo ta ɗauke ta, bata kuma komawa gidan ba, su ma ba su neme ta ba. Haka suka ci gaba da rayuwa, kuma abin da ya samu wajen aikin shi da shi suke haɗa su biya duk buƙatunsu. Bayan shekaru masu yawa, gidan Umma na zo, amma gaba na kasa gane gidan don duk layin wasu haɗaɗɗun gidaje na gani, da tambaya na sami gidan.
Umma na hango zaune kan wani rantsatsen kujera riƙe da wata yarinya da gani suna kama da Yaya Sadiq. Can na ga wata 'yar dumadumar mata ta higo ta karɓe ta tana cewa, ai Umma Zahara kawai kuka tun daga gefen mu nake jiyo kukanta. Kafin Umma ta yi magana aka yi sallama aka higo wani ƙaton Alhaji na gani har a gaban Umma ya wuce ya tsuguna ya gaida ta sannan ya ce, Umma za mu wuce gidan Hibba mu duba ya jikin nata. To sai kun dawo, Allah tsare hanya, a gaida yaran. Za ta ji insha Allah. Maman Zahra matar ya Sadiq ta ce, Umma sai mun dawo ko in bar miki abokiyar hira. Waje ki da abinki a dawo lafiya. Suka fita suna dariya, Umma dariya take. Hibba ta yi aure har da yaranta biyu suna zaman lafiyan so da ƙaunar junansu. Ya Sadiq ma ya aure da 'ya'ya ɗaya, sauran ku duk karatu suke. Baffa kalla ana nan ana fuskantar jarabawar rayuwa, ga mata huɗu, ga tarin iyalai, ga gida kullum cikin rikici. 'Yan uwa yanzu kowa rububin zuwa wajen su Umma ake, komai ya farko zai yi ƙarshe, mahaƙurci mawadaci. Duk sun rufe ta ko ganin ta ba a yi. Wasu daga cikin ɗaliban suka ce ko dai aljannu gare ta, sai da jin an ambaci aljannu ka nemi yaranka ka rasa, sai kaɗan kamata suka aji aka duƙufa a karatun Alkur'ani ko gizo ba ta yi ba don abin da ya ragu. Wata malama ce ta yi don yi musu karatu, sai dai mafi yawan ɗaliban ajin hankalinsu ya raja'a wani wajen da ta ga sun kewaye wajen. Tambaya ta yi me ke faruwa ne, wata ɗaliba ce ta yi mata bayanin komai, ta ce ne za ku bar ta a nan? Kilinik ya dace ku kai ta, ba ku cika a kanta ba, da zafin ciwo za ta ji ko da rufe ta da kuka yi ga zafi. Malama ba za ta iya tafiya ba ne. Har wajen malamar tasu ta iso tana kallon ta ce dama Hibba ce ba lafiya, subhanallah. Yanda ta ganta riƙe da ƙirji ga numfashi na fita da ƙyar, gashi tana riƙe da ciki, ta san yunwa ce. Ta ce ma yaran kowa ya koma wajen zaman shi ya zauna, mutum ɗaya ta ce mata fita ba. Fita ta yi daga ajin zuwa can sai ga ta da 'yar ƙaramin kwano ɗauke da ƙaramin filas da kofuna biyu da gwangwanin madarar ruwa sai siga. Ɗaga kanta lafiyayyen shayi ta ɗago ta bata a baki tana ta ƙwaro amai. Aji ta yi ta kilinik ɗin cikin makarantar. Ma'aikaciyar wajen bayan ta ce ga dukkan alamu olsa ke neman samun muhalli a jikin yarinyar nan. Malama ta ce ni ma tunanin da nake kenan. Magunguna ta ɗauka da allurai guda biyu suka fita, allurai biyu aka mata zuwa anjima ɗan lafa mata ta ci wani abun sai ta ya maganin. A hankali take jin ciwon na tafiya, ga wani zufa na sauko mata. Shayin aka kuma haɗa mata, tashi aka bata magani kafin a tashi ta ware kamar ba ita ba sai dai rashin ƙarfin jiki. Tana tunanin yadda za ta taka har zuwa gida a ƙafa. Cikin ikon Allah malamar ta bata kuɗin abin hawa. Hadari ne yau sosai ya haɗu cikin dare. Hibba duk sanda aka yi ruwa hankalinta na gidansu wajen ummanta, tunda ta je ta kwana biyu ta ga yadda suke ana ruwa ba ƙaramin tausaya musu tausaya Umma ke ƙannenta. Yanzu haka zaune take tana tunanin idan ruwan nan ya sauko kwana zaune za su yi. Bata gama tunanin ba ta ji wani iska mai ƙarfi haɗe da ruwa. Ai bata san sanda ta fara kuka ba, tana addu'ar Allah taƙaita ruwan kar yayi yawa. Ni ma gidan su Umma na garzaya don ganin wane yanayi suke ciki da ya sa Hibba kuka haka. Umma na hango ita da yaranta maƙale can gefen ɗakin su wajen da baya zubar da ruwa. Wasu sun yi bacci wasu kuma sai gyangyaɗi suke. Fita na yi daga ɗakin don idona ba zai iya ci gaba da kallon yanayin da suke ciki ba. Allah sarki rayuwa, jarabawar ta takan zo ma bawa ta kowane fanni. Fatan mu Allah ya ba mu ikon cinye jarabawar. Yau Asabar ba boko, Hibba sauri take ta gama wanke-wanken da take ta tafi Islamiyya. Dan yanzu wajen 8:30 tana gama ta je ta sa kayan makaranta, kira ta ji an kwala mata. Matar baffan nata da sauri ta fita ta ga maman Shashi da ke kiranta. Kuɗi ta miƙa mata wai ta yi sauri ta sayo wa Shashi da ƙosai. Amsa ta yi tana addu'ar Allah ya sa gidan ba layi. Fitowa ta yi sai sauri take buga daban da 'yan unguwar ta gani zaune kan dankalin ƙofar wani gida. Tunda ta hango su gaban ta ke ji take kamar ta juya amma bata isa ba, jiki sanye ta ci gaba da tafiya. Aiko tana isowa wajen dukka suka ɗau ihu suna kiranta suna suna da ta tsana. Agola agola. Tabbas cikin masoya dole a samu masoyan da suka cancanci a kira su da masoyayya. Soyayya iri-iri ce, akwai ta kuɗi, akwai ta ƙauna, akwai kuma ta chatin, akwai madarar ƙauna wanda take ginanna cikin zukatan masoya. Don haka dole jinjina wa mutum uku: Zainab Y Hussein, autar Hajiya Fadimatu. Wata haɗaɗɗiyar mota ce ta faka a haraban wani shahararren hotel da ya amsa suna Hamdala Hotel.
Take kallo ya koma kan masu fita cikin wannan motar. Cikin nutsuwa Huda ta buɗe murfin gaba motar ta fito, yayin da Classic Fido ta biyo bayanta. Sa'an nan ta maida ƙofar ta datse, hannunta riƙe da key na car ɗinta. Sannan hankali suke takawa, kai da ka gansu ka ga mata masu aji. A haka suka dohi cikin hall ɗin, har lokacin idanun jama'ar da ke wajen a kansu yake. Ba kamar Huda da ta fi ɗauke musu hankali because yanda ta ci uban ado, kai kai zaton ɗiyar masu masarauta ce. Tuna baya. Hudalla ya ce ga Malam Yunus, dattijon kirki wanda ya san darajar ɗan Adam. Suna zaune a unguwar Dusa, Kaduna, matarsa ɗaya Sakina. Suna iya kiranta da Momi. Su biyar ne wajen iyayensu, Hudalla ita ce babba kuma ita kaɗai ce ‘ya mace, sai ƙannenta maza huɗu. Hakan ya sa take samun kulawa a kowane ɓangare wajen mahaifinta. Duk da mahaifinta ba wani mai ƙarfi ba ne, amma babu laifi suna cikin rufin asirin Allah domin gidan kansu suke zaune, sai dai ba wani babban gida ba ne, ɗaki uku ne sai kicin da bayi da ɗan filin tsakar gida. Sun samu tarbiyya daidai gwargwado, kasancewar Malam Yunus mutum ne mai kishin addini. Dangane da karatun 'ya'yansa yana iya ƙoƙari, ɓangaren biyun nan ba a bar su a baya ba, wato Arabic da Boko. Lokacin da Huda ta ƙare firamare gaba ɗaya al'amuran suka wuyata wa Malam Yunus, haka ya sama mata gurbin karatu a secondary school don ya ƙara burin su sami ilimin zamani ko don halin rayuwa. A sannan ne Momi ta so a ɗaura ma Huda talla, sam Baba ya ƙi amincewa, a cewarsa wannan ai ci baya ne. Da dai ya ga ta matsa masa akan ya kamata su rinƙa sana'a, ga kuma kasuwancin nasa abin sai hamdala. Don har ya kai ga da ƙyar ake samun na abinci, hakan ya sanya ya ba ta damar ta yi wa su Huzaifa ƙananan Huda kenan, tunda su ɗin maza ne da ɗan sauƙi, amma Huda kam ya yi doka ko bayan ransa idan ta ɗaura mata talla bai yafe ba, sai dai ya amince da ta saka ta wajen koyon sana'ar hannu, yi ɗin ma a wajen mace 'yan uwanta ba shagon maza ba. Haka ko aka yi, Momi ta fara kasuwanci kala-kala, wasu ana shigowa a saya a cikin gida, wasu kuma 'ya'yanta maza ke fita da yi. Huda kam tuni an kai ta koyon ɗinki, kasancewar a kusa da su akwai wani babban plaza na wata shahararriyar seamstress, lokaci-lokaci take ɗaukan yara masu koyo. Sai kuma ga Momi ta kai Huda bayan ta rufe amsar yara, a cewarta sai ta yi musu freedom, don haka. Kuɗi masu yawa Momi ta biya kafin ta amshi Huda. Ai kuwa su Huda an mai da hankali sosai, hakan ya sa karatunta ya durƙushe. Makaranta ya zama na yau a je gobe a ƙi zuwa. Ana cikin haka kwatsam Malam Yunusa ya tashi da amai da zawo. Yini guda ya yi a hospital, ya ce ga garin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku biyo Huda 'yar Yusufa don jin ya rayuwa zai kasance. Tun bayan rasuwar Malam Yunus gaba ɗaya al'amura suka sake cakuɗewa, su Momi da yaranta da ake gani take duk ya batta da ɗawainiya. Wannan dalilin ya sa ba shi da damar ya sa ta ko ya hana ta. Magana kaɗan zai yi ta haushi da faɗa tamkar ita ce mijin, ba don komai ba sai don ganin ɗan sana'ar da take suna haɗuwa su rufa wa juna asiri. Sai bayan ta rasa shi a sannan ne ta fahimci lalle ba ƙaramin ƙoƙari Baba yake ba, ta gane cewa lalle riƙe gida sai namiji, amma don rahin godiya irin namu na mata wani lokacin har namiji ya fita ya san yadda ya yi ya kawo mana, maimakon mu sa hannu biyu mu karɓa mu yi godiya ga Allah sai mu rena, wata ma sababi za ta kama ita don bata samu yadda take so ba. A nan nake jan hankalin 'yan uwana mata da mu riƙa godiya da abin da Allah ya hore wa mazajenmu. Allah ma yana cewa, ma'ana idan kuka gode sai Allah ya daɗa muku. Allah ka wadata mana da buƙatar wadatar zukatanmu. Haka dai rayuwar Momi da yaranta ya ci gaba da wakana, ba su da wani mataimaki sai Allah. Dangin Malam Yunusa da suka zo ta'aziyya daga ƙauyen Zamfara sun so su ɗauke mata nauyin wasu 'ya'yan. Momi ta nuna sam ba za ta ba da yaranta a kai mata ƙauye a zube su a gona ba. Maganar karatunsu kuma ko oho. Sun yi iya ƙoƙari a kan ta ba su ko da mutum biyu ne, Momi ta kafe kan sam ba zai yi ba. Don haka suka batta da yaranta. Tun lokacin ba wanda ya sake waiwayar su daga ɓangaren dangin miji. A wahalce Momi ta yi kwanaki 40 ɗin nan na takaba, kasancewar ba ta da daman yin sana'a sai wanda ya ga Allah ya taimaka musu. Ai fa tana fitowa ta fara kasuwanci ba kama hannun yaro, kama daga kansu omo, sabulu, kayan miya, kayan lashe-lashe na yara kala-kala duk saidawa take.
Yaro da babba a unguwa kowa ya san gidanta, har suna aka raɗa ma gidan wai gidan ƙwalama. Ta yi hakan ne domin su tsira da mutuncinsu, don Momi mace ne wanda sam ba ta jurewa ƙuncin rayuwa. Da wannan kasuwancin suke ci su sauran buƙatu, hatta karatun yaranta babu abin da ya canja a ɓangaren Hudan Laifa. Yanzu ta kai kimanin shekaru 3 a wajen koyon ɗinki, sosai take da fahimta, har mamakin ta mentor ɗinsu take wanda suke kira Anti Munira. Huda ta fi yawancin waɗanda suka riga ta zuwa wajen fasaha, don babu kalar ɗinkin zamani wanda yake gagarar ta ɗinkawa, sai dai ɗan gyara kaɗan da ake mata a wajen yanka. Hakan ya sa ta shiga ran Munira sosai don tana taimaka mata ba kaɗan ba, ya sa ita ma take ɗan yi mata ihsani in sun yi aiki, tana san mata ɗan na kahewa. Da ƙyar da gumin goyi Momi ta samu Huda ta zana jiniyo WAEC. Tun daga nan Huda ta cire da makaranta. Momi ta yi juyin duniya akan ta daure ta ƙare sakandare ta amshi certificate ɗinta. Sam Huda ta yare wa idonta toka, ta yi watsi da maganar Momi don ita a ranta ya fi son ɗinkin nan. Burinta ta ɗan ƙara gane wasu abubuwan, a yi mata freedom, ita ma ta fara cin gashin kanta. Momi tana gani dole ta sa ido don Huda kafiya ne da ita, sanin cewa ko da ta matsa mata akan sai ta yi tofa kuɗinta za ta ɓata a banza. Ta san halin Huda, tunda ta ce ba ta yi tofa ba za ta yi ba. Abin da ake so ba dole ka sa mata na mujiya. Sai ku kasance tare da Namesake inda ta cikakken tarihi. Yarinya ce wanda ba za ta wuce shekara 17 a tsayawa ba. Bayanin siffofin tsayawa, bayanin siffofin Huda, wannan zai zama cin lokaci. Kai tsaye za mu iya cewa Huda masha Allah a jawan halitta, duk wani abu da ake so ga ya mace Huda ta haɗa su. Abu ɗaya ne ya hana mu ƙaryata Malam Bahaushe da ya ce mutum tara yake bai cika 10 ba. Wannan abu shi ya tauye Huda har ya hana asalin sahihin kyawun halittar ta ya bayyana, wato ƙuncin rayuwa, ma'ana rahin wadata. Hudalla yarinya ce ma'abociyar kwarjini da farin jini, duk wanda ya zauna da ita ko da na yini guda nan da nan yake jin ta shiga ransa. Tun tana ƙarama ta kasance yarinya mai son ado da ƙyalƙyali, ‘yar ƙarama da ita ta san ta shafa wannan ta liƙa wancan, abin nata har ya kai ga Momi ba ta da damar aje kayan kwalliya a fili, in kwa ta yi kuskuren ajiyewa yanzu Hudalla za ta mamaye ta yi kace-kace da su. Haushi ya yi kamar ya kashe Momi, ta yi bugun har ta gaji. Baba kan lallahinta yake da cewa ta yi haƙuri, yarinya ne, kuma daman su mata ai da ado aka san su, don haka ya fara saya Huda kayan kwalliyarta ita kaɗai ta yi yanda take so. A taƙaice dai Huda tun tana ƙaramar yarinya da bata wuce wasan ƙasa ba, ƙarya ne ka ganta ka rena mata, mace ko namiji kowa son ta ake, don kuwa ko kai ne hadisin hasidin iza hasada, dole ka ganta ka yaba ko da kuwa cikin zuciyarka. Wannan hali ko in ce ɗabi'a nata yana matuƙar burge iyayenta sosai, don Huda sam ba ta shiga cikin ƙazaman yara sa'inta, sai ma ƙyamarsu da take yi. Abinda iyayenta ba su gane ba shine a can ƙasan zuciyarta tana da wani ra'ayi ko kuma sha'awa. Ita dai a rayuwarta babu abin da ya burge ta kamar rayuwar 'ya'yan masu kuɗi. Duk inda za ta ga majiya daɗi ita dai suna burge ta. Tana jin ina ma iyayenta masu kuɗi ne. Hatta a makaranta in kin ga Huda tana haba-haba da mutum tana yaye haƙora, to ta ga alamun sassauci ga yaro. Misali tana ganin ka a koda yaushe cikin tsafta kuma kana zuwa da kayan lahe-lahe irin na 'yan gayu. Lalle yanzu za ku ƙulla abota da Huda. Abin nata ya yi ƙamari cikin zuciyarta ne lokacin da Mumi ta kai ta wajen Munira. Nan fa Huda ta fara karo da 'ya'yan masu kuɗi waɗanda iyayensu ke kawo su don a gwada su. Ta fara ganin fitattun 'yan mata masu ji da kansu. Kasancewar Munira gwana ce cikin teloli kuma duk yawancin kwastoma ɗinta masu kuɗi ne, irinsu take ma ɗinki. Wannan dalili ya sa Huda ta zaɓi zaman filazan Munirat a kan karatu. A kwana a tashi Huda tana ƙara wayo, tana ƙara sa buri a ranta. Har ya kai ta ta fara tsara wa kanta irin rayuwar da za ta yi da irin waɗanda suka cancanci ta yi rayuwa da su. Wannan kenan. Ni dai na ce anya kuwa Namaske ƙara zai ci gaba da rayuwa. To a nan dai marubuciyar take tunatar da ku iyayen yara, mu san cewa ƙananan yara waɗanda kuke gani amanar su Allah ya ba mu, kuma tabbas ya tambaye mu akan tarbiyyar da muka yi. Don haka ya zama dole mu sa ido sosai a kansu, dole ne mu lura da yadda suke tafiyar da rayuwarsu, domin wani yaro yana tasowa ne da halinsa mai kyau ko akasinsa. Ya ke ‘yar uwa, ki sa ido bisa tarbiyyar 'ya'yanki. Idan kika lura Ɗanki ko ‘'yarki na da wani hali wanda kin tabbatar idan wannan hali ya bi har girma, lallai ba zai kai ga cin nasara ba. To a nan abin da ya kamace ki ne tun wuri ki dage da roƙa masa Allah, kada ki ajiye abin a matsayin yarinta. Ki daure kina tahi tsakiyar dare kina kai kukanki ga Allah, kuma ki yawaita yin sadaka da nufin Allah ya dube ki ya biya miki buƙatunki, ya canja wa ɗanki wannan mugun hali ya kuma hirya miki su bisa daidai ɗin hanya. Wallahi matuƙar kika riƙe wannan kika zamo uwa ta gari mai iya wa 'ya'yanta wannan addu'ar, insha Allah ko da ta ɗanki sai ya yi taƙaddaranci, to fa abin da zai zo da sauƙi sosai. Kai da yardan Allah ba ma zai gagare ki ba 'yar uwa, ki ajiye ki gwada. Sosai iyayen yara suna babban kuskure bisa kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Wallahi wata uwar bata ma ƙaunar a ce ga laifin ɗanta. Ga su nan a cikin gari, kiga ƙaramin yaro ya taso da muguwar baƙar zuciya, tamkar ya kashe kansa, tsakaninsa da yara 'yan uwansa kuwa sai zalunci, yau ya cuci wannan gobe ya cuci wancan. A maimakon ke uwa kin ga hakan ki dage da yi masa nasiha, lokaci kina ba da sadaka ga manyan malamai don su taya ki addu'a. A'a, sai ki ji ana cewa yarinta ne ko da irin nasa. Wani ma abin da ya yi ai ba a tona ba, gahi yanzu an girma an bari. Dan haka shi ma bari zai yi. Kai wata uwar ma wallahi kai tsaye za ta ce ai da a ce shi ake cuta gara shi ya yi, iyaka dai in an zo ba da haƙuri. Amma me amfanin ragwanci? Kullum yaro ya zo maka da kuka, to bari ki ji uwar son zuciya. Idan shi ne da zarar yaro ya fara zama matashi sai ya zama ɗan sara suka. Ga su nan muna gani cikin gari, ƙananan yara 'yan 15 sha su ne suka addabi mutane da soke-soke. Sai a lokacin ne hankalin iyaye ke tayi, a yi ta wani faɗe-faɗe, ba su gidan boka ba su gidan malam, tana faɗin a taimake ta wane ya fara bin 'yan sara. In hajiya ta sai yanzu, sai yanzu bayan kin baro hiri tun rani. Eh, yanzu fa dole hankalinki ya tashi tunda kin san ɗanki ba shi da garantin zai ga gobe. Rayuwarsa tana cikin haɗari, kullum cikin ɗayan biyu yake, ya kashe ne ko kuma shi a kashe shi. To mu dai Allah ya ƙara shirya mana zuri'a, amin. Ku dai bi ni a sannu don jin ci gaban wannan labari. Duk wani ɗan abin da Huda ta samu a wajen aikinta, iyakaci ta sanar da Momi ta fatar baki, amma ko ganin su ba ta bari ta yi. Gabaki ɗaya a kayan kwalliyarta suke tafiya, ba ma isarta suke ba, da yake ba ko wani lokaci Munira take ba su kuɗi ba. A haka har ta cike 4 years tana koyon aiki, wanda iya ƙa'idan filazan lokacin ne take ya yaran aikinta in dai sun cika shekaru 4, 4 years. A lokacin ne Huda ta matsa wa Anty Munira da maganar ya kamata ita ma ta sallame ta ga abokan aikinta waɗanda ita ta ma riga su zuwa, duk ta yi musu freedom. Sai dai Munira ta ce, "Hudalla, ki ƙara haƙuri, ina sane da ke." Sosai take tunanin rabuwar da Huda don tana amfanuwa da ita ba kaɗan ba. A wannan lokacin yawancin kwastoma ɗinsu duk ƙawayen Huda ne. Gashi a dokar filazan yaran aikinta ba su da daman cin gashin kansu a gabanta, dole komin iyawanka ka jira har ta yi maka freedom. Duk aikin da aka kawo nata ne, ko da kuwa ta hanyar ka aikin ya samu. Sai dai ta kanta idan ta yi ra'ayi takan ɗan san musu na kashewa. Hudalla ta yi sabo da 'ya'yan masu kuɗi sosai a filazan Munira. Duk yarinyar da ta ga alamun tana wankuwa da kyau, Huda ba ta jin kunyar cewa ta ba ta namba ɗinta ta santa da ƙawa. A nan ne suka haɗu da Classic Freedom, inda suka ƙulla abota mai ban sha'awa wanda har ya yi sanadin ƙulluwar zumunta a tsakanin iyayensu. Classic Freedom ya ce ga Alhaji Lawan, babban ma'aikaci ne a gwamnati. Suna zaune a Malali Low Cost, Kaduna. Alhaji Lawan mutum ne mai tausayin na ƙasa da shi, ko kaɗan abin hannun shi bai rufe masa ido ba. Haka ma matarsa Hajiya Hafsat mace ce mai son jama'a, suna kyautatawa makusantansu. Ganin shaƙuwar da ke tsakanin 'yarsu da Huda ya sa Momi ta ajiye lokaci ta da yaranta suka kai wa Momi ziyara. Tun da dad ɗin Fido ya gane Huda marainiya ce yake taimaka musu, ya kai ga sun zama tamkar 'yan uwa. Lokaci-lokaci Momi takan je gaishe su, daga nan ta yi godiya bisa ƙoƙarin da Dad ke da su. Tsakanin Huda da Fido shaƙuwa ce mai ban sha'awa, duk weekend suna tare da juna, in suka haɗu ba sa ƙaunar abin da zai kawo rabuwarsu. Ta haka dai ƙawancen nasu ya samu asali, sai dai kuma kash, an samu bambancin hali a tsakanin waɗannan aminai, kasancewar ita Firdausi tana maraba da duk wani wanda ya furta mata kalmar so. Sam babu ruwanta da kallon na wuce da ajin wance, mai kuɗi ko talaka, duk abu da ta ɗauke shi ya sa ma Huda ba ta sha wuya ba wajen ƙulla abota da Classic Fido. Fido ta fara karantar halayyar Huda ne ganin yadda take nuna halin ko in kula ga samari.